A wannan sati za mu yi bayani ga mahimmancin lemun zaƙi, amma a ɓangaren yin jus na lemun tsami, na lemun zaƙi, da kuma yadda ya kamata a shirya shi musamman ga mai azumi. Kowa dai ya sani.
Ya kai ɗan uwa, idan yanzu ka fara shigowa wannan shafi namu, ka yi ƙoƙari ka yi mana subscribing, sannan ka danna maɓallin nan da ke nuna alamar ƙararrawa domin dacewa da dukkanin bidiyon da muka saka a cikin wannan shafi. Sannan yan uwa, kada ku yi kasala, ku yi ƙoƙari ku yi sharing wannan bidiyo domin sauran al'umma su amfana su kuma ƙaru da irin ɗimbin ilimi da alkhairin da ke cikin wannan karatu. Akaramakallahu, bismillah.
To alhamdulillah, daga cikin bayanai waɗanda muke ci gaba ga abin da ya shafi azumi da kuma abubuwan da ya kamata mai azumi ya yi amfani da su domin ya samu cikakkiyar lafiya a jikinsa, kuma ya kasance wanda ya ɗauki azumi har ya gama ba tare da samun cutuwa ba, kamar yadda hadisi ya gabata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi azumi don ku samu lafiya. To alal haƙiƙa likitoci a duniya sun tabbatar da duk bincikensu ya tabbata ga koda mutum yana da cururruka guda huɗu masu haɗari, akan dakatar da shi daga cin abinci zuwa wani lokaci don ya samu waraka. Ina nufin ciwon hanta da ciwon saifa da kuma ciwon huhu da ciwon zuciya. Idan mutum ya kamu da waɗannan cuta, likitoci sukan yi ƙoƙari su hana shi yi amfani da wani abu mai nauyi, kuma sukan yi ƙoƙarin su ba shi wasu ƙwayoyin da za su zuban mai da gurɓatattun ruwan da ke jikinsa don ya samu watan samun sauƙi ta hanyar in ya ci abinci, abincin ya zan ya narke. To alal haƙiƙa, kamar yadda muka yi bayani, ayar Qur'ani ta yi bayani ga yadda mutum ya kamata ya kasance wajen cin abinci, ko lokacin azumi ko ba lokacin azumi ba. Ballantana lokacin azumi wanda mutum zai ɗebi awa ɗaya ɗaya har guda 10 ko kuma 11 bai ci abinci ba. To a lokacin da zai buɗe baki, karantarwa ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad ya kwaɗaitar da cewa a buɗe baki da abubuwa guda uku, amma ba inda ya ce a jibgi abinci wajen buɗe baki. Farko abin da ya ce a buɗe baki da dabino, domin ko karyawa za ka yi da safe an son ka buɗe bakinka in za ka karya, ka samu abinci marar nauyi ka ci shi da safe. To balantana inda ka share awa ɗaya ɗaya har guda 10 ko 11 marabinka da abinci, a lokacin hanjinka sun riga sun kulle kuma sun saki sun yi sanyi. To a lokacin da za ka tarbe su da abinci, to an hana ka ka tarbe su da babban abinci ko kuma abinci mai nauyi, domin idan haka tarbe su da abinci mai nauyi, to alal haƙiƙa za ka iya samun cuta ko da bayan an gama azumi. Da yawa wasu sai bayan an gama azumi sukan samu, amma su rasa dalilin da yasa. Mafi yawa mutane sukan tara abinci a gabansu wanda abincin yana da nauyi, kamar yadda muka sha faɗi, mutum guda ka gan shi ya tara abinci wajen kala huɗu kuma dukkan su masu nauyi. Ina nufin mutum zai haɗa koko da ƙosai, sannan ya haɗa doya da ƙwai, ko kuma doya da dankali, wani ma har da ɗan wake, wani ba ma da ɗan wake ba, wani har alale za a yi masa, duka ya haɗa da nufin zai buɗe baki. Wannan abincin ya riga ya yawa, wanda Allah ya kashe da ka a yi irin wannan haɗin, inda ya ce kulu, sannan ya ce washarabu, sannan ƙarshe ya yi kashedi don ka a ci abincin ya yi nauyi, sai ya ce wala tusrifu, kada ku janyo ma kanku cuta, shine israfi, cin abinci da yawa wanda zaka samu kasala, wanda watakila in bai hattara ba ya danne maka wasu abubuwa masu muhimmanci a cikin cikinka. Domin Annabi ya ce watan uwar hanji ta ce rumbun cuta ta hanyar abincin da aka ɗora mata ya ƙarfinta. Don haka Annabi yake cewa in za ka ci abinci, ka kasa cikinka gida uku, kashi ɗaya ka samu ‘yan lomomin da za su tsaida maka kwankwasonka da tsararka. Luƙaimatu, Annabi ya ce ‘yan lomomi waɗanda za ka. Sannan bayan haka ka ɗan samu inda za ka samu ruwa ka sha. Ruwan ma an faɗi yadda za ka sha ruwan, ba kai tashan su ba da ƙarfi, wanda in kuma su kana ta kwankwaɗar su, to za ka iya samun ciwon hanta. Shine Annabi yake cewa ku tsoci ruwa tsotso, kar ku sha shi kuna abba, ma'ana kuna kwankwaɗa. Fa innal abbata turisul kubada, yawan kwankwaɗar ruwa ana jan su da ƙarfi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yakan sa ciwon hanta, ba ciwon zuciya ba. Kubada jam'in kabad, ma'ana zuciya, a hanta. Da alal haƙiƙa da yawa mutane za ka ga ba su da tsari wajen cin abinci. To yanzu idan har aka ci dabino, idan bai samu ba, to sai a yi ƙoƙari a samu kayan lambu, kayan marmari. Wancan shirin mun yi bayani ga abin da ya shafi watan kankana. To a wannan sati za mu yi bayani ga mahimmancin lemun zaƙi, amma a ɓangaren yin jus na lemun tsami, na lemun zaƙi, da kuma yadda ya kamata a shirya shi musamman ga mai azumi. Kowa dai ya sani irin sinadaran da shi lemun zaƙi yake ɗauke da su na ƙara lafiya da kuma nisantar da kitse wanda ke zagaye hanji, da kuma nisantar da kitse wanda ke zagaye hanta, da kuma nisantar da kitse wanda yake zagaye da zuciya. Wannan kitse guda uku su ne ba a so, amma sauran kitse suna da sauƙi. Hatta da kitsen ƙoda yana da sauƙi, amma kitsen da ya zagaye katangar hanji yana da haɗari ga jinin ɗan adam, kamar yadda kitsen da ya shiga cikin hanta yana da haɗarin gaske. Sannan kitsen da ya shafi zuciya shi ma yana da haɗarin gaske. Akwai wasu jijiyoyi waɗanda suke watan kawo haɗari wajen magudanar jini. Waɗannan jijiyoyi matuƙar ana amfani da jus na lemun zaƙi, to zai wanke waɗannan jijiyoyin. Shi yasa wani malamin likita na Larabawa ya yi bayani game da shi lemun zaƙi da mahimmancinsa. Ya ce yu'tabaru al-asir al-hamid min ahammi al-anasir allati yajibu tanawulaha, wa dhalika li ahamiyatihi fi takwin al-kurriyat ad-dam al-hamra'a, kama annahu yahtawi ala nisbati al-murtafi'a min mudadat al-oxidin wal adid min al-vitaminiyat mislu vitamin B da kuma wa idafatin ila muwaddil karbohidratiyya wa murakkibat al-ma'adaniyya مثل بوتاسيوم وكالسيوم. تناول العصير الحامض المهم جدا لصحة العظام واللثة والأسنان، وذلك بفضل الاحتوائه على فيتامين جي، وهو يسهم أيضا في حماية الجسم من نزلات البرد والإنفلونزا لغناه بفيتامين سي. سنتعرف خلال هذا المقال على طريقة التحضير العصير الحامض. Yace an lura da cewa jus ɗin lemun tsami yana daga cikin muhimman watan jus wadda ake amfani da ita, saboda tana da muhimmanci na wajen kasantar da watan hanyoyin jini, kuma ya ba da jini wanda yake mai ja, domin jini mai ja a jiki shi ake buƙata. Kamar yadda ruwan lemun tsami ya tattara bisa ga wani matsayi mai ɗaukaka ta hanyar yaƙar watan mai ciwon asma ko kuma wanda huhunsa ya samu matsala. Kuma lemun tsami yana ɗauke da abubuwa na vitamin kamar vitamin B da kuma vitamin G. Idan aka jingina shi zuwa ga sinadarai irin na carbohydrate, an sani a can wata sinadarai ne waɗanda suke masu mahimmanci, waɗanda ana samun su ne ta hanyar ƙarƙashin ƙasa, kamar abin da ya shafi potassium da kuma calcium. Dukkan waɗannan ana samun su ne a cikin jus na lemun tsami. Hakika lemun tsami yana da muhimmanci ƙwarai bisa ga taimaka ma lafiyar. Yasa aka ce za a samu carbohydrate, wanda kowa ya san muhimmancin wannan sinadarai, da kuma potassium da kuma calcium, sukan taimaka ma ƙashi wanda ke tare da jikin ɗan adam, kuma sukan taimaka ma wushiryar ɗan adam da kuma haƙorin ɗan adam. Ma'ana sukan tsare dasashi daga samun cuta, kuma sukan kare haƙori daga cuta. Wannan saboda dalilin da yasa ƙashi yakan samu martaba ta hanyar shan lemun tsami, da kuma dasashi shi ma yakan samu kariya daga ciwon kansa. Sannan haƙori sukan samu kariya idan ana amfani da jus ɗin lemun tsami, ta dalilin shi lemun tsami yana ƙunshe da vitamin G. Vitamin G yana da taimakon da yake badawa ta hanyar waɗannan abubuwan da muka faɗi, ƙashi da kuma dasashi da kuma haƙori. Kuma alal haƙiƙa jus na lemun tsami yakan kare jiki daga samun ciwon sanyi da kuma ciwon tari na sanyi, kamar a ce pneumonia, saboda dalilin da yasa akan samu kariya ta wannan sanyi da kuma abin da ya shafi tarin TB, ta dalilin shi wannan lemun tsami yana ɗauke da vitamin C, wanda kuma wannan abubuwa ne waɗanda suke da mahimmanci ga abin da ya shafi sanyi. Kuma akan yi amfani wajen ƙoƙarin haɗa shi lemun tsami da lemun zaƙi idan za a shirya juice ta.
Ta hanyar a samu lemun zaki a matsa ruwansa, sannan a samu lemun tsami shi ma a matse ruwansa. To bayan an matse, sai a samu ruwa mai sanyi, sannan a samu shuga, sannan a sake haɗa shi. Kuma idan sun samu ne, alal haƙiƙa akan so idan aka matse ruwansu, sannan a zuba ƙanƙara, ana juya wannan ƙanƙarar ci gaba da narkewa. Daga nan mutum zai iya sha, iyalansa za su iya sha. Bayan taimakon da suke wa mai azumi ta wanke masa ainihin ƙazantar da ta tattaru, wadda take ƙoƙarin ta samu abinci ba ta samu ba, to wannan ruwan zai kwantar da wannan ƙazanta, sai dai a fitar da ita ta kashi ko a fitar da ita ta fitsari ta dalilin wannan ruwan jus da aka sha kafin a ci wani abinci. Kuma da yawa masu azumi, kamar yadda mukan ce, sukan yi kuskure wajen buɗe baki ta hanyar amfani da abu mai zafi, musamman a lokacin zafi, maimakon a yi amfani da abu mai sanyi, maimakon a yi amfani da kamar abin da manzon Allah ya kwaɗaitar a yi amfani da shi. Domin guda uku ne annabi ya ce a yi amfani da su in za a buɗe baki, idan har ana son a samu cikakkiyar lafiya. Don da yawa wani zai samu shakka a cikin azumi da aka ce azumi idan aka yi shi za a samu lafiya, sai ya ce to shi ya yi har ya gama azumi, bayan ya gama azumi ne ya samu. Dole ne ka samu cuta, domin baka kiyaye karantarwar da aka yi maka ba, baka ɗauki nasiha a likitance ba, sannan baka aiwatar da sunna ta manzo ba. Rashin yin amfani da nasiha da kuma rashin amfani da sunna su suke sanya mutum bayan ya gama azumi yakan kamu da cututtuka masu haɗari, misali ciwon hanta da ciwon zuciya da ciwon saifa da ciwon huhu, ta dalilin irin abincin da ake ci. Maimakon a yi haƙuri a buɗe baki kamar yadda aka ba da umarni a buɗe baki ta hanyar cin dabino ko kuma ta hanyar wata amfani da kayan itace waɗanda muka faɗa, wanda akan yi jus ɗinsu domin a samu waraka, sannan a samu kuma kwanciyar hankali, sannan a samu daɗi, sannan ba tare da an sha lemu wanda shike yana ɗauke da gas ba. Wa'annan dukkan su babu gas a tattare da su, illa gas na Ubangiji wanda ya ba su. Kuma alal haƙiƙa akan iya matsewa a cire 'ya'yan. Idan har an so ma, akan iya ɗan dafa su dafawa ba tare da ta daɗe ba. Idan aka matse a dafa, sannan a sake tacewa. Amma in za a dafa, ana so a dafa tare da shuga, domin shi shugan ana buƙatar shi ma ya haɗi, ba bayan an tace ba sannan a zuba suga daga baya. Duk jus ɗin da za a yi, an fi son in za a yi ne a ɗan ya jima ko ya ɗan ɗebi awoyi, to in son samu ne a ɗan kara shi da wuta tare da ainihin shuga, sannan a tace, sannan kuma a aje shi, a samu ƙanƙara a zuba masa har ta narke, ko kuma a ɗauke shi a sa cikin firij domin tunanin a samu sha da sanyi. Wannan yakan taimaka ma wanke duk wani jijiya da kuma wanke kowane irin hanji, wanda kuma mutum zai samu cikakken lafiya kuma ya samu cin abinci. Kuma ana so ya kasance wannan jus za a sha shi ne bayan an kira watan sallan magrib. To ka ɗan sha, kuma ba kakka sha da yawa, sha daidai inda za ka ji ko ina watan jijiyarka ta motsa kuma gumi ya ɗan keto maka. To sai ka yi haƙuri, ka yi alwala, ka je ka yi sallah, ma'ana sallan magrib. Daga nan sai ka dawo ka samu wani abinci, amma abincin ba kamar yadda muka ce ba, ka tara abinci da yawa, wannan zai iya zama maka haɗari. Ci abinci mara nauyi, sannan bayan ka ci abinci mara nauyi, to ka ƙara haƙuri har ka je ka yi sallar tarawihi. Bayan ka yi sallar tarawih, sannan ka sake dawowa ka ɗan ƙara abinci, amma shi ma a lokacin kada ka yarda ka ci abinci wanda yake mai nauyi, wanda zai iya damun ka. Da yawa mutane bayan sun kai azumi za ka ga wasu ba su da lafiya a wannan yinin, wasu za su yi babba asara, ba za a yi sallar magariba da su ba, wasu ba za a yi sallar tarawihi da su ba. Saboda me? Saboda sun bar yanda aka yi musu nasiha na su buɗe bakin. Sun samu abinci mai nauyi sun kuma tattara shi. Da yawa wasu za ka ga hatta da nama, za a kasa nama wajen kashi uku a aje da tunanin za a buɗe baki. Wani ya aje jan nama, wani ya aje kayan ciki, sannan wani ya aje farin nama. Yana nufin abin da ya shafi kifi ko kuma kaza, duka aje wuri guda. Wani shi kuma za ka ga ya haɗa ɗan wake, wani ya haɗa alale, wani ya haɗa ƙosai, duka ya tattara wuri guda, wanda wannan duka illa ce yake tusa ma cikinsa bai sani ba. Wani shi kuma za ka ga ana kan azumin nan abin da zai tinkara ko ya sha giya ko ya sha taba, wannan ya fi kowa haɗari, domin ya tinkari zuciya ga abin da ba ta buƙata. Idan kuka lura mun sha faɗi, ko da tafiya ka yi aka ga alamar jiri ya kama ka, kana neman ka faɗi, akan nemi farau-farau ko a nemi gari A jiƙa da ruwa a baka ka sha, ko a samu madara ta gari a kaɗa ka sha, sannan a ɗan jira wani lokaci, idan hanjin suka buɗe suka yi sanyi, to ana iya ɗan baka abinci ka ci. To ina ga mutumin da ya samu awoyi har 10 ko kuma awa 11, amma kuma ya tsaya, maimakon ya yi haƙuri ya buɗe bakinsa da abin nan dabino, ko kuma ya buɗe bakinsa da jus na kayan lambu wanda Annabi ya ce a yi amfani da su, idan ba su samu ba a yi amfani da ruwa a sha. Yana nufin duk bayan da ka buɗe baki da waɗannan, to daga ƙarshe za ka iya buɗe baki da kowane irin abu. Amma ka sani, in kana son cikakken lafiya, to kada ka yarda ka sa abu mai nauyi ko ka sa abu mai zafi ba tare da ka ba da lokaci ba lokacin da ka buɗe baki. Alal haƙiƙa, wuce gona da iri ga cin abinci, kamar yadda Allah ya ce watan kulu wa shrabu wala tusrifu, to yakan jawo cutar da ƙarshe bayan an gama azumi a nemi yadda za a yi maganin kuma maganin ya gagara. Tabbas bayanai sun gabata bisa ga yadda ya kamata kowane mai azumi ya buɗe baki ya kuma yi amfani da abin da zai taimake shi ta hanyar amfani da abin da aka haɗa juice wanda shi ya haɗa da kansa, sannan kuma zai taimaka ma 'ya'yansa, zai taimaka ma iyalansa, sannan kuma a cikinsa akwai ƙoshin lafiya. Mai yadda muka faɗi, shi lemun tsami abin da kawai ya fi shi daga cikin kaya masu tsami ita ce tsamiya, amma lemun tsami yana da tasiri fiye da duk yadda ake tunani, kuma yana taimakawa bisa ga abin da ya shafi ainihin wanke jijiyoyi, sannan kuma yakan wanke ciki, musamman mai azumi idan har yana shan wannan juice tabbas zai samu lafiya, sannan zai samu sha'awar cin abinci, kuma abincin ba wanda zai zo ya dame shi ba. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da muke son mu faɗa na mahimmancin watan juice na lemun tsami da kuma fa'idar da ya samu da kuma fa'idar da ya kunsa. Da fatan Allah ka ba mu ikon watan kwatantawa da kuma bin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama domin samun lafiya da kuma samun babban rabo bisa ga bin sunna da kuma samun lafiya ta jiki bisa ga nasihar likitoci, nasihar likitoci, nasihar likitoci.